Na zamantakewa, mai gida da amarya su zamanto masu tsabta, masu kwalliya, masu kula da kansu. Duk lokacin da ya zamana uwar gida ta iya gyara gida, ta iya tsabtace gida, duk lokacin da ya zamana uwar gida ta iya shiri, ta iya kwalliya, ango shi ma ɗan kwalisa ne, ya ƙware ya goge wajen wannan kwalliyan shi gaba ɗaya yana yi ne saboda wato matar shi. To insha Allahu ta'ala wannan yana cikin ginshiƙai waɗanda suke ƙara tabbatar da zamantakewa ta aure. Idan zamana mai gida ya hita waje ya sha wahala wajen neman halal, idan ɗan dako ne ya yi dako, buhun haci ya haɗa mashi, an take mai ƙafa, abokan aikin shi sun mare shi, wasu sun mai kaza da kaza. Ko da ya dawo gida sai ya tar da gida a tsare, uwar gida a tsare, ɗiyan gida a tsare, sai ya mance da waccan wahala. Ko ba zai mance ba? Mancewa za yi wallahi. Ya kamata ki imajinan mai gidanki ya dawo daga wajen aiki, ko da ya shigo sai ya tar da gida an share shi kwas fes tes. Sannan ko da ya duba nan kote kawai sai ya ga komi an jera shi, ta ƙware wajen jera abubuwa da tsara su a cikin gida. Yana dubawa nan sai ga 'yan ɗiyan shi kamar lu'ulu'u, kamar taurari, ga sunan sun tunkaro shi fes kwas, suna baba baba. Sai ga ya washe baki ya ce ɗan baba, kawai ya yi sama da shi. Yanzu amshe maki ɗan mazaye, ba zai ce ɗanki ba, ɗan baba ne. Amma wallahi in ya tarda shi kamar ɗan aljannu da dashine, da wani tansoni ya leƙo bakin hanci, da wani wando ƙafa guda ta hi guda tsawo, da wata riga wadda saboda dauɗa sai ta yi tsadakantar aka aje ta, ya ga ya tunkaro cewa za kama ɗanki, kama ɗanki, yanzu ɗanki ne. Kaga lokacin da ya gan shi ƙajan ƙajan, ɗan wane ne? Ɗanki ne. Kai kama ɗanki, kama ɗanki, kai ɓata mana kaya. Haka zai ce. Amma in ya gan shi kwastes lokacin zaka je yana ɗan baba, kawai sai ga ya yi sama da shi, ya ɗauke, ya amshe maki, yanzu ɗan shi ne shi. Mai gida ya dawo daga wajen aiki bayan ya sha wuya aiki, yana shigowa gida sai ya tarda po da kashi aje. Yana dubawa nan kote sai ya ga wata gumba-gumba da kunu-kunu an zubda, ƙuda na biki wurin. Yana dibawa nan sai ya ga ɗan shi kamar ɗan wata aljana. Ga yanan ya taura dajinan majina da bunciran kunu da wane ne. In kuma ya ga uwar gida, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kohon markaɗe da kohon kunu da kohon waye duka a jikinta, da warin hamatta da warin baki. Kawai sai ki tunkaro shi kuma wai da tsiya ke uwar gida ce dole saurare ki. Wallahi ba zai saurare ki ba. Tun kamin ki mai sallama yake amsawa, ya ce a na ji na ji, yana kau da kanshi. Kina tunkaro shi kina baban Rabi'atu baka ji ba, yana na ja ba. Wallahi kina magana kamin ya ji magana ma haya gane, saboda so yake rabu da ke warin baki. Shi yasa addinin mu na musulunci, to tsaya na ji. Mu ba ma wai zancen uwar gida ba ko kuma miji da mata, musulmi ne kwata-kwata bai kamata ba a same shi kazami kucaki, ko ya dace? Bai kamata ba musulmi ƙazamta kamata a bar ma Yahudawa da sauran kafirai da maguzawa. Mu addinin mu gaba ɗaya wanda muke koyi da shi Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma kam ƙarshen ado ne, ƙarshen tsafta ne, ƙarshen kula da kai ne. Idan kana son babban misali a wajen ka ga wani kiran wata lokacin da ya kwana 15, babu kawar ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shaidu daga bakin ɗaya daga cikin wanda suka gane shi, ya ce wa ajmala minka lam talidin nisa'u wa lam tara qattu aini mithlaka. Yace ido na tunda nake bai taba ganin tsabtatacce ba, gyararre, ingantacce, mai kwalliya, wanda yake dan kwas dan fes irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata mace bata taɓa yin naƙuda ba ta duka ta haihu wani ɗa mai kyau, mai zubi, mai aji, mai diri, mai sura irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A idan dai haka nan ne, Annabi shine jagora a wajen tsafta da wajen kwalliya da wajen ado da wajen gyara kai da wajen gyara gashi, shine abin koyi. To me yasa kuma ake samun wasu musulmi da ƙazamta da dauɗa? Me ya kawo daga mun haɗu wajen sallah kawai ka cutar da ni da warin bakinka da warin hamatarka? Kai kana tasbihi, ni ka hana ni. Ka san akwai mai ƙoƙarin tasbihi amma da warin baki ko? Gashi an zo sallah asuba ya duka kawai sai ya ta tasbihi, dole kuma sai ya bayyana subhana rabbi. Duka ya ishe ka, ya sa hashe ɗaka gaba ɗaya ka ɗauki kamin a tashi.
Ai yana cikin kaddara radda Allah ya haɗa ka da wato sau ɗaya da irin wannan mutumin. Ko ina turnawa yake, yana hamami ɓangaren hamata, ɓangaren baki kuma ba kyau. Don haka manzo Allah sallam shi ya karantar da tsafta. Idan amarya ta zama ta ƙware wajen shirya gida.